Wannan shine dalilin da ya sa idan ka KYC ka gama komi da komi har aka baka lokacin kwanakin da za a tura Pi Network zuwa wallet ɗinka na Pi Browser, kuma ka ga ba a tura maka shi ba, ma'ana ya kasance ka yi asaran su, baka same su ba, sun tafi kenan, kuma ba hali su dawo. Sannan wanda ka yi lock ma ba hali ka same su. Wannan dalilin da ya sa ake samun wannan matsalolin ɗin shine abu guda ɗaya wanda yanzu zan nuna mana shi a cikin wannan bidiyon ɗin. Wannan shine yana daga cikin babban dalilai, dalilan suna da yawa, amma wannan na daga cikin babban dalilan da yasa ake samun wannan matsala ɗin. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je ga bidiyon ɗin. Idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all, domin ka rinka samun sabbin shirye-shirye na a koda yaushe da zarar na ɗaura. Sannan ku taimaka ku danna mana liking, domin liking ɗin da kuke dannawa shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo, kuma shi yake sa YouTube suke ƙara yaɗa bidiyon ɗin ya yaɗu zuwa al'umma, kowa da kowa ya samu ya amfana. So kamar kai ma ka yi taimako ne idan ka yaɗa wannan bidiyon. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye kamar da kuke gani, ga Pi Network ɗinmu nan, sannan ga Pi Browser namu. So abu na farko, za ka zo ka danna kan Pi Network ɗinka domin ka je ka ga yadda ake a kauce ma wannan matsalan da idan ka gama KYC, ka gama komai, kwanakin da aka ɗiba maka ya kai, ka ga an tura maka Pi Network ɗinka cikin Pi Browser naka. So da yawa wasu ba san da wannan matsalan ba, abun ya kusan ya faru da ni. So Allah ya kiyaye, na tsaya na tsanaki, na tsaya na samu na shawo kan wannan matsala ɗin da taimakon wani ɗan uwa. Sai na ga bai kamata a ce na yi shiru ba, ya kamata a ce kuma da kuke bibiyan wannan channel ɗin kuma kuke samun abubuwa na ƙaruwa wannan channel ɗin, ya kamata kuma ku san da wannan hanyar. Wataƙila naka haka ya faru da kai ko ya faru da ɗan uwanka, sai ka taimaka masa cikin ruwan sanyi ka gyara masa. So wannan babban matsala shine akwai ana linking ɗin abun nan Pi Browser da Pi Network. So amma akwai wani matsalan da yake faruwa. Wani matsala ne wannan? Shine yanzu muka zo, bari mu je kai tsaye sai mu je mu cikakken bayani akai da kuma hanyar da za bi a magance wannan matsala. So idan ka zo ka danna kan inda aka sa mainnet hakan nan, so ka zo ka buɗe Pi Browser naka, ka zo ka nan ma ka danna shi haka ya buɗe. So a inda matsalan yake a nan gurin, inda za a ce ka yi confirming ɗin Pi wallet naka. So abin da yake faruwa, wasu da yawa sukan, da yake kun san an daɗe ana mining ɗin Pi Network. So wasu sun buɗe Pi Browser, sun zo sun yi wannan confirming ɗin, sannan kuma da yawan mutane sun zo, wasu ko sun canja waya, sun manta wani passphrase nasu, sun je sun sake ɗauko Pi Browser, sun zo su kuma sun sake buɗe ta. So abin da yake faruwa, idan ka buɗe wata sabuwar Pi Browser ko ka manta wayanka ko wani abu, so wannan dai ita wallet ɗin da ka zo ka yi connecting tana nan a cikin nan. So hanyar da za ka bi ka canja ta ka koma kan sabuwar Pi Network da aka tura maka shine da zan yanzu mana bayani da kuma nuna mana yadda za mu yi mu canja. Saboda me? Idan har kai KYC ka gama komi ka zo ka tura, zai iya yiwuwa wannan wallet ɗin da kake gani sai a tura ma wannan wallet ɗin, sannan kuma wallet ɗin sai yana da bambanci da wancan wallet ɗin naka. Ka kai asaran coin ɗinka saboda ka buɗe wancan sabuwa ne, su kuma ka zo ka ba su wannan tsohon wallet ɗinka, ma'ana kuma lokacin baka da wannan tsohon wallet ɗin. So abu da za ka yi na farko domin ka cire wannan tsohon wallet ɗin tun da baka da shi, ka manta passphrase na Pi Browser naka, wata sabuwa ka buɗe. So kawai sai ka zo ka danna wannan guri haka, sai ka yi confirming ɗin new abun nan ɗin naka, passphrase ɗin naka. So abun da za ka yi a nan shine za ka zo ka nan gurin, za ka je ka ɗauko wancan recovery na sabon wallet ɗin da ka buɗe. In ka je ka ɗauko shi, ka yi copy ɗinsa, za ka zo ka yi pasting nashi a nan, sannan sai ka zo ka danna nan ka yi confirming. So kana danna nan, kana saka ka yi confirming ɗin shi a nan gurin, shi kenan ka canja wancan tsohon. Za su cire tsohon ɗin sai su sa maka sabon. Daga nan shi kenan ka riga da ka gyara wannan matsalan ɗin. Idan aka tashi tura ma coin ɗinka, kawai za a tura ma shi a sabon ɗin kai tsaye, ka coin ɗinka a cikin sabon. So amma matuƙan baka gyara wannan matsalan ba, har ka zo ka kai KYC, ka gama komi da komi, ya zama da wannan wallet ɗin ya kai, to zai iya in sun tashi kawai direct za su tura wancan tsohon wallet ɗin, sannan kuma ba zai yiwu ka same shi ba saboda kai sabon wallet ka riga ka buɗe kuma baka zo ka yi musu wannan confirming ɗin ba. So wannan shine babban matsalan da ya kamata ne mana bayani a kai domin mu gyara shi, domin mu ci gaba da amfani da Pi Network ɗin mu cikin ruwan sanyi. Na gode, na gode sosai da kallon wannan bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, dan uwa, kar ka manta ka danna mana liking, sannan ka yi share WhatsApp group, Facebook da sauransu domin yan uwa su amfana. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo.
Sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.